Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, ina da tambaya, wai idan mutum ya haddace Alkur'ani ya manta aya ɗaya, wai sai Allah ya ƙona shi a wuta? Ya manta da gangan ko ya manta bisa ƙaddara? Ma'ana wani zaka ga yayi tilawa ta izo 60, amma sai ya gamu da wata larura, da yana riƙewa sai ya dawo baya riƙewa. Kaga wannan ai ba sakaci ba ne, yana ta ƙoƙarin ya dawo da ayar ko da surar ko da Qur'anin da ya manta, har ya mutu yana wannan ƙoƙarin. Kaga ai bai sakaci ba. Ai kama a baka kuɗi ka juya ne, ai ba za ka bari su lalace ba, kana juya su kana ci, kana juya su kana ci. Haka nan shi ma Qur'anin an baka shi tunda arziki ne, ana son shi ma kana karantawa don kada ya zube, kana maimaitawa don kada ka manta. Ya ce ta'ahadu hazal qur'ana fa innahu la ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Ku dinga nanata da maimaita da taƙara da tukuri da musaffa da tilawa ta alqur'ani, domin idan aka wa raƙumi da baibayi zai dinga tafiya kaɗan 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 kaɗan, in ba abinsa ana dawo da shi sai ya ɓace wata ran. To haka nan Ƙur'ani idan ba a masa da baibayi ta hanyar tilawa da taƙara da musaffa da tukuri, to wata ran za a wayi gari tilawar ta zube. Sai ka ji da kana da hadda, amma yanzu da ka ɗauko sai ka ji ka faɗa can ko ka ji ka faɗa can. To da ma ƙarfinta in ka ji kana faɗa wani guri, to wani guri ne ya maƙale sai tuno maka wani guri. Amma in ka ji ka ɗauko ma ka tsaya can ka kasa ma sanin me a gaban, to problem ya faru. Saboda ka yi ƙoƙari, Alƙur'ani daraja ce, arziki ne. In Allah ya baka shi kakai wasa ya zube. Wannan ya ce da fatan ma Allah ƙara mala lafiya. Malam, ina buƙatar sa ni cikin addu'a da kuma sauran ƴan uwa ɗalibai dangane ga takarduna da na kai wajen neman aiki da niyyar samun nasara. To Allah ya sa a samu aikin, kuma Allah ya sa samun aiki ya zama alheri. Malam, dan Allah tambaya da ni, bashi aka amsa na shinkafa tun tana 5,500 buhu, sai ya zama a lokacin ba halin da za a biya kuɗin har mai kayan ya bar unguwar. Yanzu na samu halin da zan biya, kuma ga shinkafa yanzu 90,000 ce, ya zan yi? Ai shiru za ka yi yanzu kawai, ka kai masa 5,500 ka ji me zai ci. In ya karɓa to ya tausaya maka, in bai karɓa ba kuma sai ya ce maka, wai me na baka nema? Ba shinkafa na baka ba? Ita to kawo min shinkafa ta. Tunda shi ai kaga idan shinkafar ya baka akan zaka da shinkafa, a nan ne ka faɗa rami. Amma idan siyan maka yayi 5,500, a lokacin da ya siyan maka ya ci riba ma. To kaga yanzu sai ka kai masa 5,000 ɗinsa da 500 ɗinsa, ka ce na zo ne in godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara wa jari ƙarfi, Allah ya kawo kasuwa. Sai ka karkace ga 5,500. Ka ji yayi shiru ya ce to ba komai, Allah ya tsare gaba. To shikenan, kaga ba wata rigima kenan. Amma yanzu ka fara wani tone-tone, sai ka je ka tono wa kanka rigima. Kana ce masa shinkafa buhu 90,000, ka kai masa 5,500. Kuma da faɗuwa ta yi ba zai wannan tambayar ba. Misali a ce a lokacin kai ka siye ta ne a 90,000 ɗin, sai kuma yanzu ta dawo 5,500, zai wannan tambayar? Na. Malam, na Allah ne ake cewa an ce as-salatu khairun minan nawmi? Ba abin da ake cewa sai a ce as-salatu khairun minan nawmi. Ai a guri biyu ne kawai aka ce mai kiran sallah ka faɗi akasin abin da yake faɗa. Amma wajen salatu khairun minan nawmi ba a ce mana wato mu faɗi wani abu akasin abin da ya faɗa ba. Asali ka faɗi duk abin da mai sallah ya faɗa. Sai a wajen hayya alal sala, hayya alal fala, sai ka musanya shi da la haula wala quwwata illa billah. Amma tunda as-salatu khairun minan nawmi ba a ce mu musanya ta da wani abu ba, sai mu faɗe ta yadda aka faɗe ta mu wuce kawai. Wannan ya ce, malam ina tambaya akan zakka, ina da jari na naira miliyan 8. Masha Allah. Lokacin da zan yi zakka yayi, sai abokin kasuwanci na ce min kuɗi na ba su isa zakka ba.
Lissafi na da azurfa sai kuɗin sun kai miliyan 12 sannan za a yi zakka. Idan kuma dinare ne shine za a iya yin zakka. Malam, menene gaskiyar magana? Kana ji? Kawai ka yi zakka. Ka yi zakka kawai. Wannan wani zakka ta tashi ta sauko, ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa. In an je lahira fa ko ina yi za a yi da kai. Gaya ma gaskiya. Yauwa, ka fitar da zakka kawai. Azurfa ta sauko, zinare ya tashi. Ai dama da Allah ya gaya maka abin da zai kama ka da shi a lahira, bai ce maka zinare kaɗai ba, bai ce maka azurfa kaɗai ba, sai ce wallazina yakanizuna zahaba wal fiddata na wala yunfiquna fi sabilillah wa bashirhum bi azabin alim. To dan zinare ya tashi, azurfa ta sauko, shikenan sai a ce za a dinga auna zakka da wanda ya tashi don a ki fitarwa? To a auna da wanda ya sako mana don a fitar. Idan ka auna da azurfa 700,000 ma ya isa zakka. In ka auna da gwal sai ya kai miliyan 7 da dubu 900 da wani abu. To kaga ai in ka je lahira ba za ka ce wa Allah ai ni da gwal na auna ba kuma a gwal na gaba ta kai ba. Ai ce maka ya wallazina yakanizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fa shun azab. Kuma za a mai da su macizai, macijin ma namijin maciji, namijin macijin ma kumurci, kumurcin ma mai zabiba tani, yana da wasu ishi guda biyu a nan kansa shi, sannan ko mai sanko a ƙara'a, saboda sankon shi ke nuna dafinsa yana da yawa har ya sosaye masa fata, gurin ya yi fari saboda so yake tsattar da shi, shi kansa yana damunsa. Wannan haka za a mai da bandir-bandir na kuɗinka, za a mai da su haka su dinga zuwa suna kama nan kumatun mutum, yana ana kanzuka ana maluka, ni ne kuɗin nan da ka ƙi yin zakka, ni ne kuɗin nan da ka ƙi fitarwa. In ka jira ka ce Allah ya a zinare ne Allah, wato ba su kai azurfa ba, sai duk wannan lissafin ka ɓata kanka lokaci. Allah ya maka arziki miliyan 8 kuɗi ne, duk miliyan 1 ka fitar da 25,000, ka huta, ka samu yaƙini, ka samu kwanciyar hankali. Na farko dai fitar da 1 bisa 40 na miliyan 8 ɗin ba zai cuce ka ba. Sannan na biyu, in an je lahira in an karɓa a zakka ka kuɓuta, in ba a karɓa a zakka ba sai a karɓa a sadaka. Amma a zo lahira ba zakka ba sadaka, kaga lissafin ba zai yi a lahira ba, ƙara a gama shi a nan duniya. Yauwa. Malam, ina so a bani shawara akan matar da zan aura, tana karatun nursing. To kuma idan ta gama akwai aiki, wanda aikin na akwai iya akwai kwana. Domin kuma gaskiya ina kishi. A ƙarshe ina neman shawara malam akan wannan aikin asibiti na kwana. Duk mai kishi mai tsanani da zargi to kai ya auri likita na ma'aikaciyar lafiya. Ka je kawai ka auri wacce za ta zauna a gida ba fita ba shiga ba fita, tunda kana da zargi. Amma in dai ka auri ma'aikaciyar lafiya, tsakani da Allah za ta yi aiki sau za ta tafi aiki. In ta je aiki kuma akwai duty caccanzawa ake. Akwai call, night call. Mara lafiya zai zo a kira ta, tunda shi rashin lafiya tashi yake. Wani tashi zai da tsakar dare, wacce take duty ko ita za a kirawo. Ko? Kuma za ta je ta ba da gudunmawa wajen ceto ran wani ko ceto lafiyar wani. Kai kuma gashi kuna cin gida da matarka an kira ta, ta tashi ta tafi. In kai mai kishi ne binta za kai? Saboda haka in dai ka yadda da matarka, ka yadda da imaninta, ka yadda da tarbiyyarta, ka yadda da kirkinta, ka yadda da addininta, kuma ka yadda da tsarin da aka yi a gurin cewa tsari ne da ba za a bari a yi baɗala ba, to kana iya sakin matarka ta je ta yi aiki. In ko matarka baka yadda da ita ba, ko baka yadda da tsarin ba, ko kai baka yadda da kanka ba, kana da zargi, kana da waswasi, to za ka auri mace ka gaya mata zaman aure za ta yi, ba za ta dinga fita tana zuwa aiki. Amma ka gane, ita lalatacciyar mace da fitatta da zamanta a gida duk ɗaya ne. Wallahi, gaya ma gaskiya, wasu matan suna cikin gida mijin zai fita su ɗauko kwarto izo lalata da su, wasu kuma suna fita ba sa lalatar, wasu kuma suna cikin gida suna lalatar. Ni zan gaya maka wannan, kowanne zai kawo maka misalai dubunnai wanda muke da shi a hannu kuma a kafa. Satin nan aka kawo min report Cewa ana taron 'yan maɗigo, dandazon mata 'yan maɗigo suna taro a wani hotel. 'Yan surveillance suka yi mana report cewa an ba da umarni a je a kamo su. Na ce a'a, a dai je a fasa su, a tarwatsa su, amma ka a kama kowa. Saboda a matakin farko mu fara tsorata su, saboda ba mu san matan nan matan waye ba ma. Wata ta ce wa mijinta za ta unguwa, wata ta ce za ta biki, tunda ba su ce za su wannan taron ba. Wata ta ce za ta dubiya, wata ta ce za ta gaishe da iyayenta, wata ta ce za ta asibiti. Duk sun wa mazan su ƙarya. Wasu sun ce biki ake, sun taru. To idan ka je ka kamo su kai holansu, aure da yawa mutuwa zai. Ko? Fitina da yawa barkewa za ta yi. Rigingimu da yawa ƙaruwa za su yi. Amma da aka samu wata a cikin group ɗin ta jefa cewa ga 'yan Hizba nan, wanda suke ciki suka kama guje-guje, wanda aka sauke su suka nemi abin hawa suka tsere, wanda ba su ƙaraso ba aka yi musu waya, ku tsere wallahi ga 'yan Hizba ne. Duk sai suka tarwatse. To yanzu wata ba za ta sake dawowa ba, wata za ta je ta yi ta addu'a da Allah ya sa asirinta bai tonu ba. To sai kaga wannan wani ya zama dalilin shiriwarta. Gogaggun kuma waɗanda wannan ɗin bai zame musu wa'azi ba, in suka sake sai kaga Allah ya sake ba mu dama sai mu danke su, sai mu ce ai ku ne muka taɓa tarwatsa ku a guri guda, kun ga da yake ku buku, amma wata yanzu ba za ta sake zuwa. To ka cece ta, ka cece aurenta, ka cece ƴaƴanta, ka cece kaza. Shi yasa wani abin sai an sa hikima wajen rage barna da barna in suka haɗu. Saboda ko ka kore ta, wata bata ji wa'azin ba, ƙara ƙarfafa group ɗin ne, ƙara ƙarfafa ɓarnar ce, ƙara ƙarfafa fasadin ne. To shi yasa hakan da muke musu hikima, sai kaga wata daga cikin group ɗin masu ta ce mana ni ƴar group kaza ce, amma na tuba yanzu na daina, kuma ina cikin group ɗin zan dinga kawo muku information abin da ake yi. Sai kaga group ɗin ya zama tsirara a gaban mu, duk abin da ake a ciki duk ana sanar da mu. To mu kuma ta hanyar nan sai mu gayyato su mu zo mu zauna da su. Ke ce wannan? Inna lillahi wa inna, ke ce wannan? Inna. To yanzu mijinki za a kira, wayyo Allah, ta burgima. Na tuba wallahi malam, ka rufa min asiri dan girman Allah, dan Allah a rufa min asiri, wallahi malam in na sake Allah ya tsine min albarka. Za ce to shikenan, sa mana hannu, sa mana hannu, ba za ki sake ba, tashi ki tafi. Allah ya kiyaye gaba, mijinki ba zai sani ba. Amma in kika sake, kin ga dama gashi muna da hoton, muna da bayanin, muna da inda kika shiga, muna da komai. Kenan ga ta zauna a gida tana ta girki, kai dai sai kaga girki ya karu, biyayya ta karu, kwalliya ta karu, ana ma wanka, ana sa ma turare, a sai bayanai na hannunmu. Wannan hikimar ai tafi abin nan. Saboda in ka ce barin kama ta, iya abin da za ka yi a matsayinka na ɗan Hisba, kama ta. Abin da za ka yi, ka kai ta kotu. To kaga ɗan sanda akwai na siyarwa, alƙali akwai na siyarwa, lauya akwai na siyarwa. Duk wahalar nan da ka sha, ƙara kai nasiha ka gyara da kai gaba. Da abu ya wuce hannunmu, to shikenan ba mu da tabbas akan me za a yi. Daga abu ya lalace, ya zama kasuwa. Akwai commercial police, akwai commercial alƙali, akwai commercial lawyer. Sai ce aje din, mu mun sai da zabi. Wani ma case ɗin da muka samu, sai aka je kotu, aka yi court order, aka ce an cire hannun malam daga ciki, an cire hannun Hisba daga ciki, kada malam ya ƙara cewa ƙala akan wannan case ɗin, in ji alƙalin in ji court, a menene, higher court. Na ce to ba zan ƙara cewa komai ba sai an je gaban Allah. Shikenan, insha Allah. Ba an ce kan ce komai ba, to ba zan ce ba, insha Allah sai an je gaban Allah. Tunda dai ba a gama komai ba ko? Shikenan. To sai a nuna maka ƙarfin shari'a da ƙarfin doka. Da ka ce sai a ce ka karya doka, shafi na kaza, sakin layi na kaza, karan tsaye na kaza.
Ya zo a ta wahalar da kai. To sai ka ce to na bawa Allah, ba shikenan ba. To ya zauna lafiya. Malam, muna barar addu'a, ɗan uwa yana kwance tsawon wata 3 ba shi da lafiya. To wannan ɗan uwa da ke kwance har tsawon wata 3 ba shi da lafiya, ya kamata na farko dai mu wakilta wasu daga cikin mu su je su duba shi. Kai ka bayyana kanka ina yake ɗan uwan, a je a duba shi, a yi masa sannu, sannan kuma a ga shawarar da za a ba shi. Da wanda ya kwanta wata 3 yana buƙatar addu'a da ƙarfafa gwiwa. Ba a san wani irin ciwo ba ne, amma dai Allah ya ba shi lafiya. Wanda ya ce, malam, ina so a bani shawara akan matar da zan aura. Okay, to shine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.